Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Shirin da aka saba kawo muku a wannan kafar ta Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi, kamar yadda aka al'adanta, shiri ne da yake samun damar shigowar 'yan siyasa daga sassa daban-daban domin shigowa su baje kolin su tare da bayyana ra'ayoyi da kuma mahanga da manufofin su kansu da ma jam'iyyunsu. Shiri dai da ya ɗoru kacokan a kan sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya mai baiwa ɗan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsa muddin ba a yi wato cin zarafi ko suka ga wani ko wasu gungun jama'a ba. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu kamar yadda kuka gani, kuma a yau a cikin shirin muna tare da ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa a wannan wato jiha tamu da ma ƙasa gabaki ɗaya. Gogaggen ɗan jarida a da, wanda kusa yanzu za a iya cewa ya sauya daga ɗan jarida zuwa ɗan siyasar ɗan jarida. Wato mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ta fannin abin da shahi watsa labarai da kafafen sadarwa na zamani, kuma magayaƙin garkuwar daular Usmaniya, har wala yau tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Yusuf Dingyadi, muna ma barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Yusuf Dingyadi, bari mu shiga kacokan a cikin shirin. Na tabbatar da abin da kila hijan hankalin al'umma a Najeriya a jam'iyyar ku ta PDP shine kamar mun ga ana wani abu mai kama da rikici yana son ya taso hab hab a cikin jam'iyyar ku ta PDP. Kwana-kwanan nan an ji jawabin tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike, wanda minista ne yanzu haka, yana yin kashedi da gargaɗi ga wasu gwamnoni na ita jam'iyyar taku. Har wala shi ma ɗaya daga cikin kakakin wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku, Dino Melaye, an gan shi yana yin shaguɓe da rara gefe, duk dai a wannan jam'iyyar taku ta PDP. Me ke faruwa ne?
Zance na maganar samun matsala a cikin jam'iyya ko rikici a cikin jam'iyya ba baƙon abu ba ne, kuma duka ga wannan jam'iyya tana da farin jini, tana da girma. Kowa ƙoƙari yake yi shiga cewar ya karɓe iko na jagorancin jam'iyya. Tun lokacin da aka kammala zaɓe na shugaban ƙasa a Najeriya, tun daga lokacin da aka samu matsala wanda wasu a jihar Benue suka ce sun dakatar da shi shugaban jam'iyya na ƙasa, Dr. Iyorchia Ayu. Tun daga wannan lokaci wannan matsala da rikicin ya fara, kuma abu ne wanda mutane ba su gane ba. Babu inda tsarin mulki na jam'iyya ya ba da umarnin cewa sai wani ɓangare a cikin jam'iyya zai jagoranci shugabancin jam'iyya ala kulli halin ga yadda su suke faɗa. Amma an ce yanki na inda mutum ya fito wanda ya aje muƙami, to shi zai ba da wanda zai zama zai mai wannan gurbin. Ma'ana a nan arewa, Iyorchia Ayu ya fito daga arewa, ba magana arewa ta tsakiya ba. Don haka yanzu sai aka naɗa Ambassador Iliya Damagum a matsayi na mataimakin shugaban jam'iyya daga yankin arewa ya ci gaba har lokacin da aka zaɓi sabon shugaba.
So kai ka ce daga nan
So wannan rikicin ne waɗanda ke ganin ala dole sai sun karɓi zuciyar jam'iyya daga hannun Ambassador Iliya Damagum sun riƙe muƙamin shugabancin jam'iyya. Maganar matsalar Wike, Wike shaiɗanin yaro ne wanda ya gagari uwa ya gagari uba. Ma'ana tun lokacin
Wannan magana kamar tana da girma ko da ka yi amfani da
A'a, daidai yake domin Idan na yi magana da turanci, idan na yi magana da turanci za ka gane, amma dai
a ka yi shi abin da ba zai
Shaƙiyin yaron da ya gagari uwa ya gagari uba. Bari dai in kai ka, ai tambaya kake yi. Wike ya riga ya shigar da ƙara kotu cewa jam'iyyar PDP kar ta dakatar da shi, kar ta kore shi. Kotu ta zauna a Port Harcourt, ta zauna a Abuja. Kuma an yanke hukunci, kotu ta ce PDP kar ta kori Wike ko kar ta hukunta shi. To a lokacin babu wanda ya ɗaga ƙara har aka yi wannan hukunci. To Ambassador Iliya Damagum da ya zo ba neman yake ala dole sai ya kori wasu ba. Domin in kana magana yi ma jam'iyya zagon ƙasa, Duk jihohin nan 36 har da Abuja, babu inda ba a samun laifi da yin rashin ladabi da yin zagon ƙasa da nuna isa. Sannan ka yi maganar Dino Melaye. Dino Melaye ba wanda ya ci moriyar waɗannan mutanen da yake zagi yanzu kamar shi. In ka tuna, ba shi ɗaya nemi tsayawa gwamnan jihar Kogi ba. To amma saboda shawar da ita NWC da kuma shi ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar a lokacin suka haɗa kai da NWC da kowa, aka ba Dino Melaye goyon baya ya samu tiket ɗin. Don haka yanzu don Dino Melaye ya dawo daga baya ya ce uwar shi kuturwa ce, ƙazama ce, to sai a ga ai uwar ita ta haife shi, kuma ita ce ta rene shi, kuma ita ce ta bashi mama har ya girma. Don haka
Abin tambaya a nan, wasu na ganin Dino Melaye bai yi ƙwarin wuyar da zai taho shi wa'yanga maganganu ba, musamman a matakin ƙasa, kamar somantaɓi ne ko kuma matakin farko. Ana ganin shi ana ganin shi ana ganin shi kanshi Wazirin Adamawa ba wani armashi gare yanzu cikin jam'iyyar ba, wanda kusa ake ganin kamar shi Dino Melaye sako ne na ka isarwa.
Ban gane bai yi ƙarfi wanda ya sanata, ya yi sanata. Wannan ra'ayinka ne, wannan ra'ayinka ne a cikin Eh, wannan ra'ayi ne wanda ka ɗauko ka tsinta a bola, kuma bai da wani umarni.
Mutane na
Amma da abin da nake son ka sani shine duk duk wanda ya kware ma uwar shi zane a cikin kasuwa, to ina shaida maka ba zai dawo gida da mutunci, kuma mutane ba za su kalle shi da mutunci ba.
Da wani dalili zai zama
Mu a siyasance, PDP ba za ta ɗauki mataki irin wanda ake son a ɗauka na zafi ba, domin an kafa kwamiti na lattarsuwa, an kafa kwamiti na sasantawa. Waɗannan kwamitocin a ba su dama su yi aikinsu. Waɗannan kwamitocin na Oyinlola da na Tom Ikimi za su yi aiki. Maganar cewa Wike ya fi ƙarfin hukunci, sai a bada lokaci a gani ana iya hukunta Wiken ko ba a iya. Amma mutum ya yi saurin tagumbi, ka san saurin tagumbi, don yaro kake kila baka yi wannan ba. Amma abin da saurin tagumbi shine ka ayyana abu tun ma bai faru ba. To irin waɗannan abubuwa na san
Amma ita siyasa ai baka raba ta da hasashe, kuma hasashe kakka
Ayyana hasashe da ba ayyana a tsaya kai.
Wannan rikicin ya so 2023, wanda ana ganin shi a sanadiyar ma Ba faɗi ba, ina da tambayar da nika so, kamar wannan rikicin hasashe ne tun daga baya ana ganin shi a sanadiyar kaiwa ko ƙasa a 2023, kuma yanzu ana ganin maimakon ya yi ƙasa kamar hauhawa yake.
Tsaya malam, ayyanawa daban. Ba za ka bari in faɗi ba, bari in faɗi. Kai tambaya Abin da nika son ka gane, ayyana da ba hasashe daban. Hauhawa, babu abin da ka hauhawa Najeriya kama farashin man fetur. Rikici, in ka ce PDP yana hawa, me ake cikin Labour Party? Me ake ciki APC?
Ba su
Babu jam'iyyar Labour. Yanzu kai yana magana yau yau ɗin nan aka fitar da shugaban jam'iyyar da ke son kala ƙarfi da yaji ya anshe ta, wato Mr. Ajaero, aka ba Nenadi Usman a jihar Kaduna a matsayin shugaban jam'iyyar Labour.
Wannan
Sannan magana APC, kaga 'yan arewa maso tsakiya sun kai kara suna son a saukar da Ganduje, domin sun ce ba haƙƙi ne bane ya jagoranci jam'iyyar APC, domin ɓangaren su ne ya kamata su
Kana ganin akwai wani ɗan takara na shugaban ƙasa a cikin duk waɗanda jam'iyyun da ka jero da ake zargi yana da hannu cikin rikicin, kamar yadda aka zargin naku?
Ga Peter Obi, ga Kwankwaso.
Eh, shine nace dukkanin su 'yan takararsu sun isa jagorori a, amma ku yanzu ana ganin jagorori da 'yan takarkarin jam'iyyar PDP, ko wani in ba shi ba ya haiso a fashe.
Ba sa abin da ka ɗauki PDP ba.
Jam'iyya ta siyasa.
A'a, baka ɗauke ta jam'iyya, domin ka kawo cewa wasu 'yan jagorori. Na ce maka ga Peter Obi a Labour ya sa baki ba a yi ba, ga Rabiu Musa Kwankwaso a NNPP ya sa baki ba a yi ba. Abin da ka so in fahimtar da kai shine, a siyasa akwai abubuwan da ya kamata ka fahimta na goyon baya, rinjaye, ra'ayi. To akan zauna a yi nazari menene ya dace. Hali da ake gani na jam'iyyar PDP, abin da ya sa mutane sun damu, saboda PDP ita kawai za ta iya ceto al'umma daga yanayin da ake ciki na yoni yasu a yanzu. Amma duk wani abin da za ka faɗa cewa PDP tana cikin rikici, dole ne ta haifi rikici, dole ne ta yi rikici, domin ne duk jam'iyyar na PDP ta haife ta.
Yanzu Malam Yusuf Dingyadi, so kake ka ce ma mai kallo da sauraro jam'iyyar PDP salon alun lumi take, ba wani rikici?
Ko gidanka bana cewa salim alum kake, kai da ke da mata ɗaya yanzu. Babu mai cewa ko ina rikici da.
Da gidana da jam'iyya ba ɗaya ba ne.
A me To in har kai ko ni muna da namu ƙalubale, kowa yana da ƙalubale ba Ba
Misali ka yi Wato akwai ƙalubale. Wani kalar ƙalubale?
Insha Allah wanda za a iya magancewa ne.
Mu dawo game da wato har wala yau abin da shahi ita wato jam'iyyar PDP. Mun ga kalolin martani da take yi akan matakan da gwamnatin Najeriya take ɗauka.
Wajen wasu abubuwa da suka jibinci jagoranci. Misali, wannan ƙarin farashin mai da an ka yi na jiya, tare da ita gwamnati ta bayyana dalilai da kuma ƙudurorin da yasa an kai ƙarin man, amma dai ita jam'iyyar da kuma wasu taurarinta sun yi suka. Menene ra'ayinka akai?
Ni babu abin da ya damu na, Jan Buzuka, matsalar tsaro. Duk waɗannan ƙarin mai sai mai mota. Duk wannan ƙarin sai mai da hali. Idan baka da hali, abinda kawai ake ganin bai dace ba shine ƙarin farashin kayan abinci da sauran kayan lalurar yau da kullum. Amma duk in gaya maka, sai da rai ake cin su, sai da lafiya.
Matsalar tsaron ai kamar su jam'iyyar APC ma na cewa turaku da asasin faro shi daga ku ne. Ƙoƙari
Duk abin da zaka faɗa, duk abin da zaka faɗa daga ran da aka haifi yaro.
Kamar cewa ni zan faɗa.
Ai da kai nake saboda kake wakilta masu saurari.
Su dai su abin da suka faɗa jam'iyyar APC.
Wa ya faɗa yanzu? Nasiru Jambuzu ko
Jam'iyyar APC suna cewa duk matsalolin tsaron da suke fama da su gadaddun matsaloli ne da suka gada a wurin ku, ƙoƙarin ɗinkewa ne ake.
Idan ka karɓi gidan haya, kana barin ɗakin naka da yake ruwa ka anshe shi ya ci gaba da ruwa? Sai dole kai gyara.
Sai kai magana da mai gida.
Lokacin da ka anshi gwamnati, kamin zuwan Tinubu, Buhari ya zo, ba mu fata Allah ya maimaita mana Buhari, amma mun ga abubuwan da Buhari ya yi, mun ga irin cin zarafin da aka wa mutane, mun ga irin farfaganda ta ƙarya da yama ɗiɗin da aka yi ta cewa zai ceto Najeriya, ƙarshen ta sai ya samu na tsaro.
Buhari gaba naka na akwai hotuna da ka ta yawo.
Kana magana na a matsayin na adawa, kuma kana magana na nawa ne.
Amma dai kowa ya san taron ka da shi.
Malam Jabuzu, ka bari in yi bayani, bai kamata kana yanke ni ga abin da ya kamata in faɗi.
Ka bar magana akan wani shakhsiya.
Ai magana Buhari kai ba ita ce farkon gwamnatin APC ba kamin bayan sauka PDP.
Yanzu ba shi a shugaban ƙasa.
Amma wane ne a sakati? Suka ce PDP. To ba PDP ta wuce, wane ne yanzu? Ba Tinubu ba? Gawa Tinubu ya gadi abin da ya gada ga Goodluck Jonathan ko ga Buhari? Tambayar ka nake.
Amma ai kamar
Ga wa ya assasa, ga wa ya ansa?
Daga shi Buhari har ƙoƙari suka yi su magance matsalar shekara
To kaga ɗan Juma ne, ɗan Juma. Ina fata haka, ina fata haka, domin me ya har za a iya magance wannan matsala, to za a taimaki al'ummar Najeriya.
Ina magana tattarowa da ƙaramin ministan tsaro ya yi na cewa za su tare a jihar ka ta Sokoto domin kawo gyara da saita al'amuran tsaro. Menene ra'ayinka?
Kace jiha ta ta Sokoto.
Ba Ba ɗan Sokoto kake ba?
Ba ka ce jiha mu ba. A kaiwa.
Mu ci gaba da
Da Jambuzu, Arle ko Agadas?
Menene ra'ayinka game da wannan?
A ni na goyi ba, ina 100% na goyi bayan abin da gwamnan, tsohon gwamnan jihar Zamfara ko ministan tsaro na ƙaramin ministan tsaro Muhammadu Bello Matawalle, da shi da Chief of Defense Staff da Chief of da Head of Military Intelligence, wato DIA, da sauran manyan hafsoshin soja suka zo, domin mai na fara ganin da kuma jin irin nasarar da aka samu a wasu garuruwa, musamman a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da Katsina da kuma Jibiya, da aka nuna yadda aka farmato 'yan ta'adda suka biyo titi, soja suka biyo suka kashe mutane na murna. Wato matsalar da muke ciki shine bari mu koma abin da gwamnati Ahmed Aliyu ya magana kan cewa mutane su daina siyasantar da tsaro.
Amma kafin ka ci gaba.
Ba abin da ke lalata daraja da mutuncin aiki na tsaro kamar irin lalacewar da mutane suka koma suna goyon bayan 'yan ta'adda, suna farfaganda ga bidiyo da abubuwan da 'yan ta'adda ke yadawa domin kushe sojoji da kuma kushe daraja da wannan aikin ake yi. Siyasantar da tsaro, ko me kake tunani, in sun tare ka, kamar yadda gwamna Ahmed Aliyu ya faɗa, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan wata jam'iyya, babu wasu da addinin ka. Yanzu misali, yanzu muke jin sun tare, yau kwana 5 da suka wuce sun tare sun sace iyalan wani malami, Malam Bashir, a Sokoto. Banda haka, mutanen nan ba su san sarakuna ba, ba san mallamai ba, ba san 'yan siyasa ba, ba san talakawa ba. Hanyoyin daga Sokoto zuwa Mahora, zuwa Gusau, zuwa Tsafe, sannan zuwa Yankara, zuwa Huntuwa, har abin da ya kai ka Zaria, sun koma tarkon mutuwa ga 'yan ta'adda. Suna 'yan ta'adda sun tare, in ba a sace ka ba, an harbe ka ko
Malam Yusuf, wannan duk kowa ya san da irin yanayin tsaron da ake ciki, amma abin da ni so in tambaya, shin kai daɗin da kace ka jiya, ka je ne a matsayinka na wanda kake da kusanci ga shi ƙaramin minista, ko kuma da gaske ka hangi a ce
Ai cewa jihar Sokoto kace min.
Eh, amma kamar abin da ya sa ni tambaya shi Bello Matawalle, ministan tsaro Ministan Najeriya.
Magana kusanci da Minista waye ne? Ministan waye ne? Ta wace gwamnati?
Ta gwamnatin APC.
Ni bari in gaya maka.
Amma dai kana da tare mai ƙarfi, wannan ba zargi ba ne, kowa ya san taron.
Abu ta da shi ko tare da Siyasa ba za ta raba mu, amma yanayin aikinsa a matsayin yana ministan gwamnatin tarayya wadda muka yaƙi da ita baya ɗaya da cewar alaƙa ta da ita a wannan hirar Ka mai da ita akan abin da na ga yayi na kyau. Ai shi yasa na ce maka mu aje siyasa, domin me IPDP ke mulki a jihar Zamfara, amma ba na goyon bayan abin da ke faruwa a Zamfara.
To mun aje siyasa.
Yawa.
Sai mu kalli abin
Mu mai a matsayin ɗan jihar Sokoto, ɗan Najeriya.
Abin da yasa wasu na zargin cewa an kashe ɗaya daga cikin jagorori na masarauta a jihar Sokoto. Har yau ba a ga ƙila wani yunƙuri banda magana ta ita gwamnatin tarayya da kuma hukuma a taƙaice ba. Sai da aka samu wannan bidiyon da ya yaɗu na wato motoci da ake zargin ɗan bindiga ya ƙwace, kashe gari sai aka ga shi ƙaramin minista yana wannan sanarwa. So suna ganin kamar cewa hushi ne da kuma wato ƙoƙari na tadda ƙura yasa an kai wannan abun. Kai kuma kana cewa ka hangi wata
A matsayina na ɗan Najeriya, Nasiru Jambuzu, kuma ɗan jihar Sokoto, na goyi bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na cewar ministan tsaro da shi da waɗannan hafsoshin soja su tare a Sokoto su yaƙi ta'addanci. Domin me? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wannan a jihar Borno, aka buɗe theater operations. Wato wanda ke Abuja ko Kaduna ko waje bai san cewar mu muna cikin naman da ake gasawa, muna ganin zafi da wahala a bayyane, domin akwai naman da aka dafa wanda shi bai ga zafi ba, bai ga irin bala'in da naman da aka gasa gani. Akwai naman da aka soya, bai ga zafi da wahala ba. Mu ne muka tunkari wuta wurjanjan, domin ne ni yanzu mafi tafiya ta duka a ƙasa nake yi, ba a jirgin sama ba. Ko a shekaran jiya na bi wani hanya tun daga Zaria har zuwa Sokoto, na ga irin sojojin da aka girke. Ba za mu ce an samu kashi 100% na shawo kan tsaro ba, amma akwai yiwuwar iyawar Allah cewar wannan abin da aka wa mai girma sarkin Gobir na Sabon Birni wata hanya ce Allah ya bayar domin ceto bala'i da wahalar da al'ummarsa da sauran jama'a suke cikin. Domin ne tun daga lokacin da aka yi wannan zuwa yau, na ga irin matakai kuma na ji irin matakan da sojoji suke ɗaukar sha'anin tsaro. Wato shi sha'anin tsaro ba abu ne wanda zan faɗa ko wani ya faɗa a kafofin yaɗa labarai cewar ga shirinmu ba, a'a. Akwai farfaganda wadda ya kamata mu yi aiki da ita domin mai da martani ga waɗanda ke taimaka ma 'yan ta'adda. Suna sa farfaganda domin ne ai kaga bidiyon da Bello Turji ya saki yanzu, ya bar maganar sha'anin yaƙi da soja sauransu, ya koma maganar yana yaƙi domin kare daraja da mutuncin Fulani, wanda kaga wani gefe ne ya koma domin a nuna cewar duk abin da Bello Turji yake yi, yana yi ne domin ceto Fulani daga faɗa Hausa, wato a haɗa Hausa da faɗa. Kaga an samu wata dama kenan. To abin da nake so da ku 'yan jarida da waɗanda ke yama da social media ko ɗaukar bidiyon 'yan ta'adda suna yaɗa, duk kusan cewar idan muka da hanya ko 'yan ta'adda suka kawo mana hari, Allah ya kiyaye, dukkanmu za mu zama abin da bature ke kira victim. Don haka ba a cewa wannan Nasiru Jambuzu na muna jin ka, mana Nasiru jawo wannan ba ka na rance da Allah zuwa za kai ta karanta musu labarai a daji. To haka ni haka duk wanda aka kama. Don haka fatan da muke, Allah in sun bari kai Allah in sun hito kan mu hito, Allah in sun hito kan mu hito, Allah in ka hidda su kakka hishe mu, in ka hishe mu kakka hishe su.
Shi yasa
Domin ne
Haka za a dawama kullum kar su hito kan mu.
Ai aka ce Allah, ai aka ce Allah akwai hanyar da Allah
Shi ne daƙile su ya kamata a yi baro kar su hito.
Malam Aikin da sojoji suke yi yanzu daga lokacin da Minista Bello Matawalle da su suka iso Sokoto zuwa yanzu, na tabbatar da duk wani mai hankali mai ji yana ganin jirage da suke kai hare-hare. Don haka ba sai abin da muke jin haushi yanzu shine mu yankin mu yanzu mu yan
Nawa za a iya cewa yanzu an gurfanar su ko kuma nawa aka
To ai ba nike magana ba kakakin soja nake ba, na ce maka Jiragen Kana yana lokacin da aka kawo su, lokacin da aka daƙile network da sauransu, kana yana ai ka gane su.
Kai jirage ɗaya kashi na kenan.
Wato abin da ya kamata mu shine mu yi musu sojojin mu fatan alheri, mu yi musu addu'a. Sannan duk wani wanda ke shiga a kafar yaɗa labarai yana cewa ya san inda yan bandit ɗin suke, to ina ba ministan tsaro shawara, mai girma Bello Matawalle, da manyan hafsoshin soja da ma SS su gayyace shi, su sa shi cikin wannan operation a da shi. Ko wane ne, ko ɗan jarida, ko malami, ko ɗan kasuwa, ko wane ne, in yana faɗin cewa
Ai kowa da aiki ne. Ɗan jarida ne aiki ne na
Yanzu misali, yanzu misali, yanzu misali, Malla Alu Malla Alu yana wa'azi a Mumbai, ya ce sojoji ba ku aikin ku, mun sai inda ita da suke na zaba, sai a gayyatai, sai a aje limanci, sai a bashi kayan soja, sai ya shiga mota gaba, a sa shi anti operation.
soja zai shiga daji shi haka
Ai akwai sai
Irin wannan aikin ne aka
yanzu kai misali, In ka nuna yanzu a nan cewa na tabbatar da sojoji na aiki, to shawarar da muke ba sojoji, sai su gayyace ka. Ni ba sani ba dan ba soja nake ba, sai su sa ka a matsayin ɗaya daga cikin defense correspondent, sai a ce tare da kai. To haka wanda ke rubutu a soja, yanzu ka ga yaro yana ɗakin uwa ta, watakila ko kada bai yi ba, ya rubuto ya to ya ce kuna Sakkwato kuna shan shayi kuna, bai san aikin da suke yi ba, bai san menene sojojin mu ke yi ba. Soja yanzu di ba, akwai soja da ga an nuno tare da shi minista, duk da hannuwa an yanke mai. Irin waɗannan su sadaukar da rayuwarsu sun tai, suna da mata, suna da, yanzu ka ga hanyar Funtuwa, ka zo wajen mai roda, ko ka zo wajen Sheme, ka zo na abin da ya kawo ka mararrabar abin nan wanzamai, ko ka tuwar abin da ya kawo ka wajen mayanci da gidan Kano, ka ga yadda sojoji suke cikin daji.
Malam Yusuf, a matsayinka na amini makusanci ministan tsaro wanda yanzu ya tattaro ya dawo Sokoto don magance matsalar tsaro, kai kana ganin cewa in Allah ya yarda matsalar nan za ta kawo ƙarshe ta wannan ƙoƙari da
In dai an bar mashi aikinsa, in har an ba shi dama yadda shugaban ƙasa ya ba shi umarni ya zo, ba maganar shishigi ko yin katsalanda.
Daga ina?
Kamar yadda daga sama.
Tsammani ana Shishigi?
Ai da kowa.
Shugaban ƙasa ke banda Shugaban ƙasa babu kamar minista.
A'a, ana shugaban ƙasa nake. A'a, ina, ai Alhaji, baka san wani abu. Ai ba wai don GM ya ce je kai program, Nasiru director program bai sa baki ba. Ai bai
To har director, minista aka magana.
Misali, ai ina gaya maka wai a matakin hierarchy na aikin jaridar na program, yanzu ba program haka kai da ni ba. Ai yana iya director program ya ce da Allah ba mu so Yusuf Dingyadi samu wani, ko a wajen editing ka ɗebe wannan magana don kaza. Bari in gaya maka, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi gwamnan jihar Zamfara. In ka kalli wani bidiyo da ke yawo na wani malami da ya ce sun yi da na sani kwana 50 har wata 2 an yi ba a ji an kai hari a Zamfara ba. To irin wannan muke so ministan ya zama 100% da shi da sojojin, saboda sojojin nan wallahi suna da burin aiki. A daina sa siyasa, domin me? Yanzu 'yan siyasa suna nan sun shirya.
So aka ka zargi da sa siyasa a cikin
Ai baka san iya kawai wannan PDP ne, APC ne, a duka kowa ne ya sa siyasa. Domin me? A kana ina aka kamo wani mai ba ɗan ta'adda bayani aka sake shi? Kana ina yanzu ake a nan Sokoto aka yi zargin wani ɗan majalisa yana da hannu a cikin maganar kisan sarkin gobe na Sabon Birni? Ka koma jin wannan magana? Kana ina a Zamfara aka kamo ɗan majalisa a hukunta su.
In an yi zargi ana iya ɗaukar lokaci ana bincike da sauran.
Ai ni wallahi da ɗan ta'adda da mai ba ɗan ta'adda labari da wanda ke taimaka musu, kamata a yi musu equal treatment, su je su nemi gawara can wurin Ubangiji.
Wannan dai kan matsalar tsaro muna yi wa wato su hukumomin tsaron fatan alheri da fatan Allah
To haka da ya dace, domin kai ma kana da ƙalubale shi.
Bari mu sake dawowa, duk da na ga lokaci ya matso gaya, bari mu dawo a sha'anin siyasa. Wasu na ganin cewa da wahala in PDP na iya ƙara yin wani kataɓus ba a matakin jiha ba har a matakin ƙasa. Matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, kai kaga cewa burodi yana cizuwa?
To ni dai ba na cizon burodi, da haka ban iya gane da za a cije shi, amma dai ina gaya maka.
Ba ku iya kai labari zaɓen
Amma ni dai ina gaya maka maganar wani ya kalle mu ya ce wata jam'iyya ba ta kai gaci a 2027 tara sani ne da Ubangiji, domin baka san ma rayuwarka ba. Yau jiya muka yi jana'izar shugaban, tsohon shugabanmu na jam'iyya, Alhaji Ibrahim Mil Goma. Idan ka gaya mai cewar ba zai ga 2027 ba, ba zai da kai ba. Domin me? Domin bai san baka sani ba, bai sani ba.
Wannan ko
Wanda ka tunanin wai lokaci kaza, shi bari sai lokacin ya A'a, ai yanzu duka
Ai ana ganin makama, ana ganin makama, kana iya kiyasin cewa okay, wannan abin abu ne mai yiwuwa kila mu iya kai ga.
To ni dai ba zan iya fito ban kyantata in ce PDP ba za ta iya cin zaɓe a 2027 ba, saboda muna da kaza, muna da kaza. Domin me? Rana guda tana da muhimmanci a siyasa. A day is a very important a politics, in ji Bature.
Wannan ranar bata samu ba yanzu balle ka yanke hukunci.
Don haka Don haka yanzu magana wai abu ne mu abin da muke magana yanzu, sake maido da darajar jam'iyya, sake sasantawa, hukunta waɗanda ake zargi sun yi laifi, a samar da sha'anin tsaro, a kauce ma matsalolin ƙalubalen tsaro da ake ciki, abubuwan da suka tashi na tsada abinci da sauransu, Allah ya taimaka a kawo sauƙi. Idan muka samu wannan, sai kuma mu yi magana me za mu yi 2027. Duk wanda zai kamfe yanzu akan 2027, ɗayan biyu ne: ko dai kuɗin gwamnati yake bisa suna mashi motsi, ko bai san ciwon kansa akan abin da 2027 take ciki ba. Domin talakawa 2027 suka damu da ita ba yanzu. Survival ɗinsu yaushe na, wato kana maganar tsimi ne cikin talauci, a ita tsimi yanzu har 2027.
Yaushe wanda bai san in an jima ka ba zai ce ma ga abin da gobe za ta yi, Malam Nasiru? Duk wani hasashen da kuke ku 'yan jarida cewa 2027, to ana tunanin ma kila a samu APC da PDP a wannan lokaci, yana iya su wargaje ko su samu haɗaka a zama jam'iyya ɗaya. To me kake tsammani? Mutane ne suke akwai.
Wato ya yi kusanci kenan yanzu mutum ya yi hasashe.
Ya yi nisa.
Ya yi nisa.
Ya yi nisa yanzu mutum ya zo kawai yanzu ya yanke hukunci cewa
ya yanke Amma ana iya hasashe.
Yanzu zaka je gida, kana tabbacin saka gida?
Eh, amma ina iya hasashen zan je.
Zaka je kuma yana iya baka isa gida.
Eh, ba laifi. To kai me kaka hasasowa ga jam'iyyar PDP?
Ni abin da ka hasa zuwa gyara da sake fasalta ta da maido da ita kan darajarta, shi nake hasashe. Kuma ina ganin in aka haka, ai mata ce bazawara, ka aure ta ka sake ta, wani ya gane ta kyakkyawa da sauransu, abin da yake ta ɓacin ka baka san ciwon kanka ba. Yanzu wannan mata da sauransu, sai ya zo ya aure ta, sai wata 2 wata 3 sai ya ce a shi na zuwa buzu, wallahi haƙuri misali.
Mata bazawara, Bahaushe ya ce mata renon wani fa.
Misali ne, misali nake gaya maka. Don haka abin da ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali yanzu, addu'a da neman mafita ga al'ummar Najeriya. Duk wani wanda zai ce maka yanzu ya fi ɗan Najeriya son Najeriya, ƙarya yake. Domin ne dukkan mu 'ya'yanta muke. Yau kamar da na faɗa maka, hanyoyin nan da muke bi, kasuwanci ya tsaya, noma ya faskara, tafiye-tafiye da sauran harkar zumunci duk an koma ga waya. Yanzu hanyar da za a taimaka ma jama'a, kowa kuka da mai shi da marashi. To ina kake ganin za a iya samun?
Malam Yusuf, lokaci ya kawo jiki gaya. Kafin mu rufe, ɗazu kai wata magana da na so ka ɗan ƙara mana sharhi cewa akwai waɗanda ka buƙata a ladabtar da su cikin jam'iyyar ku, su waye?
Ba zan iya faɗa maka suna waɗanda ya kamata a ladabtar ba, amma abin nan da muke cewa all guilty, duk muna laifi. Yanzu in ka dubi akwai nan jihar Sokoto da suka yi mana zagon ƙasa muka faɗi gwamna. Akwai da suka yi mana zagon ƙasa muka faɗi shugaban ƙasa.
Ba Tashi ku an kai ba, wasu sun kai.
Akwai zagon ƙasa, akwai su da yawa, sun san kansu, an ba su amana suna ciki. Akwai wanda ma baka tsammani ya anshi kuɗi na kamfe da niyyar zai kawo kuɗi na cash, ƙarshen ta bai yi ba. Akwai su da yawa, akwai su har sama, akwai da an ba su kuɗi suka koma gidajen suna kwanan su. Ba wai ni ina son kasancewa in ka ce Irin waɗannan su ya kamata, ko babu komai, ko ba iya yi musu hukunci, a ciji kunnen su mana, su san an yi.
Su kaka a ladabtarsuwa. Mai kallo da sauraro, ina ga a nan za mu dakata a cikin wannan shirin da kowa ɗebo da zafi bakinsa, inda muka kasance da Honorable Yusuf Dingyadi, mataimaki na musamman akan abin da shafi harkar watsa labarai da harkokin sada zumunta na wato zamani da shugaban jam'iyyar PDP Najeriya. Har wala yau kuma magayakin garkuwar daular Usmaniya. Muna godiya, ranka daɗe. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo muku, musamman Malam Ishaq Modiabo wanda ya sada mu da ku, da kuma Malam Anas da yake tattare da mu nan yana taimaka masa, ni Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa ma'asalam.